Kariya na cewa wannan abin da yake faruwa ba iya Kiristoci ake kashewa ba, hasali ma abin ya fi shafan mu musulmai. Su suna da jagorori wanda suka wakilta matsayin sarakunan su na Kiristoci, suna musu aikin da aka saka su. Amma mu musulmai, ku gaya mana aikin da sarkin musulmin Najeriya yake. Bai da wani amfani sai lokacin azumin watan Ramadana ya fito ya ce muku an ga wata, ko kuma ya ce muku ku yi azumi, ko gobe ne sallah ko ba gobe ne sallah. Wallahi tallahi ba mu jin daɗin yadda wannan bawan Allah yake na ko in kula da al'ummar musulmi, kuma kullum ana kiran shi da suna sarkin musulmi. A yadda America ke maganan ana kashe Kiristoci, yadda wannan bawan Allah ya zama sarkin musulmi, idan duniya tana kansa, maganan shi na da matuƙar tasiri fiye da namu. Yau da zai fito ya yi addressing din America na cewa ba haka ba ne, gashi gashi, matsayin shi na sarkin musulmi, dole za a yi pushing din saƙon shi har ya je inda ake so ya je. Amma wa zai kawo min bidiyon sarkin musulmi da yake jajanta wa al'umma na musulmi na an kashe su, ko kuma wani abu ya faru, ko an ci zarafin musulunci, ko wani ya batanci ga annabi, ko batanci ga addinin namu gaba ɗaya? Sai yasa ni Aminu J Town ina kiran wannan mutumin da suna sarkin Sokoto ne, ba sarkin musulmi ba. Sarkin Sokoto, ko in ce mai sarkin ganin wata, in na faɗa aka ban yi laifi ba, saboda a matsayin shi na wanda aka ce sarki na ne a addinance, shi yake jagora na a ɓangaren addini na na musulunci, ni ban ga amfanin da yake mun ba. So sunan wannan mutumin sarkin Sokoto, ko kuma mu kira shi da sarkin ganin wata, amma mu ba sarkin mu ba ne mu musulmai.
To bayan wannan abu da ya faru, wani shafi da ke a jihar Sokoto, wato jihar da sarkin musulmin yake, shafin mai suna Sokoto Online, sun yi wata wallafa ta maganar da wani bawan Allah ya yi mai suna S. Bin Abdallah Sokoto akan kalaman Aminu J Town. Ga kuma abin da S. Bin Abdallah ya faɗa kamar yadda shafin Sokoto Online ɗin suka wallafa, inda ya ce, "Wannan abu yana matuƙar bani mamaki. Ban taɓa ganin ɗan kudu ya ɗora hoton fasto malamin coci ya ci zarafinsa ba. Ban taɓa ganin ɗan kudu ya ɗora hoton sarki a kudancin Najeriya ya ci zarafinsa ba. Ban taɓa ganin matashi ɗan kudu ya ɗora hoton gwamnan jiharsa ya ci zarafinsa ba. Amma abin takaici, a nan arewacin Najeriya wannan ba komai ba ne. Zagin malamin addininmu, zagin sarakunanmu, su 'yan siyasa ma ba a kawo su, domin su ya zama ruwan dare." S. Bin Abdallah Sokoto ya ci gaba da cewa, irin wannan cin zarafin da muke wa manyan arewa na daga cikin abin da ya janyo aka rena arewa da al'ummar arewa, domin Bahaushe ya ce sai bango ya tsage ƙadangare ke samun damar shiga. A yau an wayi gari babu wani babba a arewa da ake kallo da ƙima. Tabbas ya kamata matasan arewa mu gyara. S. Bin Abdallah Sokoto. Ga kaɗan daga abin da kuma mutane suka faɗa a ƙarƙashin wannan wallafa ta Sokoto Online. Kamar yadda kuke gani, it is Ismail Bello ya ce, "Kadalla, ba ka son gaskiya wallahi, duk irinku ne masu hali iri ɗaya. Ana kashe-kashe a arewa, wane ne wakilin arewa a ɓangaren musulmai? Sannan kuma wane ne ya dace ya yi magana? Ni kaina wallahi in dai ba Ramadan ta zo ba, wallahi ba na jin muryar sarkin musulmai. Dan ya faɗi gaskiya, malam idan za a gyara, a gyara kawai." Shi ma dai Umar Idris a nasa ra'ayin cewa ya yi, shugabannin kudu ba za su taɓa zira ido ana ma talakawansu kisan gilla kamar yadda na arewa ke fifita wata ƙabila fiye da wata. Shi sa suke da daraja ga talakawansu. Kusan dai da muka bibiyi gurin bayyana ra'ayoyi a ƙarƙashin wannan wallafa ta Sokoto Online, duk kusan irin abin da mutane ke faɗa kenan, inda ake ta nuna goyon baya akan Aminu J Town, ake kuma ƙara kushewa da fatattakar sarkin musulmin. Amma dai akan ita kanta wannan wallafa, Aminu J Town ya aika musu martani.
Yanzu yanzu na ga wannan Sokoto Online din sun ƙara kafa hotona da sarkin musulmi, sun yi rubuce-rubuce kamar haka. Wai abun yana ba su mamaki, ba su taɓa ganin ɗan kudu cikin 'yan social media kudu sun kafe sarkinsu suna faɗan magana a kansa, ko su kafa ɗan siyasa ko malamansu da waye-waye ba. To bari mu gaya maka dalilin da yasa su 'yan kudu kaga ba sa kafe sarakunansu da malamansu, ma'ana fastocinsu da 'yan siyasan su yi magana, shine in za mu faɗi gaskiya, 'yan siyasan da sarakunan da malaman suna musu abin da suke so, suna biya musu buƙata, idan suka musu alkawari suna cikawa, kuma kowanne yana ƙoƙarin ya sauke nauyin da Ubangiji Allah ya ɗora masa na shugabanci. Zan baka sun misali, duk inda mai sarauta yake a kudu, idan abu ya taɓa mutanen yankinsa, to sai inda ƙarfinsa ya ƙare, wallahi sai ya kwata musu 'yanci. Haka 'yan siyasan su.
Su doka ne ma a can, idan za a zaɓe ka sai ka yi zama da sarakuna da masu anguwanni, ka gaya musu cewa idan na ci zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza, ku yi a rubuce da lauyoyinku da nasu. A lokacin da suka tabbatar sun zaɓe ka, baka isa ka dawo constituency da aka zaɓe ka baka cika musu burin su ka zo ka ƙara musu campaign din ƙarya ba. So ba zai yana wahala kaga su sun kafa nasu suna zagi, saboda billahi lazi nasu suna biya musu buƙata. Matar Tinubu tana ɗaya daga cikin manya-manyan shugabannin kan a Najeriya. Saboda tabbatar da cewa tana sauke nauyi da shugabancin da aka ɗora mata, har America ta je ta ƙara tabbatar wa Trump abin da yake zargi. Ko bata je ba? Ko bata je ba? Matar Tinubu har America ta je ta zauna da Trump. Ko bata je ba? Wannan shine shugabanci. In aka naɗa ka shugaba, ka yi ƙoƙari ka sauke nauyi da hakkin da Ubangiji ya ɗora maka. Ba za ka taɓa ganin 'yan kudu suna magana akan shugabanninsu ba, saboda suna musu abin da suka sa su. Kan ku manta fa, Tinubu bai ci Lagos ba, Peter Obi ne ya ci. Amma ku gaya min, a state state da ke Najeriya, wani state ne suka fi moran aikin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu irin Lagos? Su sun san daraja da mutuncin nasu. Su kaunan nasu a cikin jinin su ne, a cikin jinin su ne. Ka gane? Ba irin namu ba. Su suna jin nasu a cikin jini ne, da gaske suke son nasu. Mu da kuke ta wani magana sarkin musulmi, ku gaya min me yake mana? Ina ka taba ganin an kashe musulmi ko an kona masallaci ko an yi wani abin da ya shafi addini, sarkin musulmi ya tashi yayi kira? Sarkin musulmi na da matuƙar muhimmanci, na da matuƙar kima da daraja idan shugaban ƙasar Najeriya. Wallahi idan ya tashi ya mai magana sai ya ji. Amma ku gaya min lokacin da abu ya faru ya fito in public ya announcement don mu mu ji sanyi, magana cewa muna da jagora. Mun fito mun yi magana, kuna magana, mun fi ku ƙaunar shi. Mu da muke gaya mai gaskiya ya sauke nauyi da hakkin da Ubangiji ya dora mai, mu ne masoyan shi. In mun je gaban Allah za mu tsaya da shi a matsayin shi na shugaba. Muna tunatar da shi abin da ya manta ne yayi, saboda kai ya je lahira Allah ya kama sa.
Yanzu dai wasu suna ganin cewa ya kamata jami'an tsaro na 'yan sanda su kama Aminu J Town su hukunta shi, domin ya yi kalaman reni ga sarkin musulmi, ya yi kalaman wulaƙanci ga sarkin musulmi, don haka bai kamata a bar shi haka ba, kamar yadda wasu ke faɗa. To amma dai yanzu ga wannan zazzafan martanin da wani fitaccen malamin addini ya aika.
Wato wannan bidiyon za ku ji a cikin shi yanayin yadda wa'ansu a garin Sokoto da wa'ansu ɗaiɗaikun al'ummomi yadda suke ƙalubalantar Aminu J Town dangance da bidiyon da ya yi akan abin da ya shafi sarkin musulmi na Najeriya. To, ƙalubalen da suke yi ma Aminu J Town ba akan gaskiya suke mishi ƙalubale ba. Yalla abin da Aminu J Town ya faɗa gaskiya ne. Kuma wannan ita ce gaskiya, shine jihadi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗar gaskiya a gaban sarki wanda yake ja'iri azzalimi. Ka faɗi gaskiya gaban sarki wanda a ja'iri azzalimi, wannan yana ɗaya daga cikin jihadi, yana ɗaya daga cikin wato sadaukarwa da irin 'yan gwagwarmaya na gaskiya suke yi ma rayuwarsu. Wannan daidai ne abin da J Town abin da ya faɗa haka ne. Saboda haka ba daidai ba ne Allahu subhanahu wa ta'ala ya baka mulki, ka koma cikin gidan mulki kai zamanka, ana kashe al'umman musulmi babu abin da ya dame ka, ana kame al'umman musulmi a kai su cikin jeji a ɗaure, wato a zanto ana ciniki tsakanin 'yan bandit da mutanen cikin gari, kamar ka kama akuya ka kai ta kasuwa, ana zan ba da miliyan kaza albarka sai ka kai kaza, ana zan ba da kaza. Akwai ainihin shugaba sarkin musulmi, ka ja bakinka ka yi shiru. Sannan ba daidai ba ne a ce akwai sarkin musulmi kana gani ana ƙone garuruwan al'ummomi musulmi, ana korarsu suna barin yanki yankinsu inda suke yankokansu, baka fito kayi magana ba. Ba daidai ba ne ko al'ummarmu na kudancin Najeriya sama da shekara 60, ku kalli yadda ake cin zarafin mutanen nan, ake wulaƙanta su, ake kashe su, ana ƙona musu shaguna, ana tarwatsa kayan kasuwancinsu, a ce sarkin musulmi baka fito kayi magana ba. Ba daidai ba ne a ce ƙasa yanzu yadda ta hargitse ta lalace, ka kalli yadda za a fito a ce yau an yi kisan al'umma sama da 14 ko 24, an yi kisan al'umma ta ɓangare kaza kaza, amma duk ba za ka fito ka yi magana ba. Wannan wace irin sarauta ce kake ma musulunci? Haka Allah maɗaukin sarki ya ba da umarnin shugaba ya yi? Me amfanin wannan shugabancin musuluncin da ake yi? Irin wannan shugabancin baka taimaki musuluncin ba ma karan kanshi, Ballantana al'ummar musulmi wa'anda kake wakilta. In ka ga ba za ka iya ba, ka bar shi. In ko ba za ka bar shi ba, to kana ƙarƙashin hadisi wanda Imamu Muslim ya ruwaito: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wato dukkaninku masu kiyo ne, kowanne abin da yake kiwatawa sai an tambaye shi akan shi. Sarki dangance da al'ummarsa mai shugabanci ne a kansa, kuma sai an tambaye shi akan irin yadda yake gudanar da shugabanci akan al'ummarsa. Wallahi wa'annan sarakunan nan da kake gani, wallahi galibinsu ba sa tsoron Allah. Kuma albashin da ake baku, wallahi ku tabbatar da ba halal ne kuke ci ba, ana baku halal ne don ana baku dukiyoyin al'umma ne. Duk wata miliyoyin kuɗi ake jibga ma duk wani gidan sarauta, amma me suke ma al'ummarsu? Ko rikicin manoma da makiyaya wallahi ba su iya raba shi. Komi ba su yi, zaune kawai kuke al'umma kawai. Ka zauna kana matsayi, kana da sarauta, kai a dinga ɗibar dukiyoyin al'umma duk wata ana baka. Ni kake ma wannan al'umma? Kawai ka zauna kan kujera da sunan shugaba, shi ne kawai.